A matsayin ci gaban rahotonmu na baya, ƙasar Isra'ila ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Netanyahu ya ayyana cewa ba zai zuba ido ya ga marasa rinjaye a ƙasar Siriya ana tozarta su tare da bin su ana kashewa tare da raba su da muhallansu ba, inda ya alƙawarta cewa zai duk mai yiwuwa gurin ganin ya kare su ta hanyar amfani da gwamnatinsa da kuma sojojin na ƙasar ta Isra'ila. Sai dai shugaba Aljolani, wato Ahmad Al-Shara, ya fito ya ba da haƙuri tare da ayyana cewa gwamnatinsa tana yi duk mai yiwuwa gurin ganin ta kare rayukan fararen hula, tare da kiran abin a matsayin wani rikici wanda gwamnati ke bin hanyoyi na diplomasiya da tsaro gurin ganin ta magance shi. A baya bayan nan cikin matakan da ya ɗauka, an gani lokacin da aka ɗage gabatar da zaɓe a yankunan na Druze wanda yake fama da tashe-tashen hankula, tare da ayyana janyewar dakarun sojojin ƙasar daga yankin a wani yunƙuri domin cika sharɗin da ƙasar Isra'ila ta ayyana a ƙasar ta Siriya cewa wajibi ne sojojin gwamnatin na ƙasar su janye daga yankunan al'ummar na Druze, kasancewar matuƙar ba su yi haka ba, Isra'ila za ta ba su wasu 'yan awanni za ta ci gaba da kai farmaki a kan guraren gwamnati da kuma rundunonin tsaro na ƙasar ta Siriya. Biyo bayan ƙoƙarinsa da faɗi tashinsa da kuma dukkan hare-haren da ƙasar Isra'ila ke kaiwa a yankunan ƙasar ta Siriya, wanda a satin da ya gabata a baya Isra'ilan ta ƙaddamar da hare-hare masu tarin yawa a kan kayayyakin gwamnati wanda suka hada da makarantu da kuma gurin horar da jami'an sojoji na Homs da wasu daga cikin guraren da ake ajiye makamai na dakarun sojin mulkin ƙasar ta Siriya. Duk da hare-haren na ƙasar Isra'ila, shugaba Al-Shara bai fito ya yi wani tir da tofin Allah wadai akan hare-haren na ƙasar ta Isra'ila, ko da a ce ba shi da ƙarfin da zai iya ramawa. Amma akan hakan ya ayyana cewa ƙasar Isra'ila ba san cewa ƙasar Siriya tana cikin yarjejeniyar zaman lafiya da ƙasar ba ne ba, wadda aka cimma tun a shekarar 1974, wadda ya gada a hannun gwamnatin da ya hamɓarar ta Bashar al-Assad. Shugaba Aljolani yana ci gaba da nuna biyayyarsa ƙarara a kan ƙasar Amurka da kuma ƙasar Isra'ila. To sai dai a jiya Talata an tabbatar da sanya hannu a kan wani ƙuduri tsakanin ƙasar Amurka, Jordan da kuma ƙasar ta Siriya, wanda zai tabbatar da samar da 'yanci da zaƙulo waɗanda suka kai waɗannan hare-hare a kan al'ummar Druze, da tabbatar da cewa an biya waɗanda suka mutu da waɗanda suka raunata diya akan abubuwan da suka wakana na rikici a yankin na Druze. Tsakanin gwamnatin Siriya, gwamnatin ƙasar Jordan da gwamnatin ƙasar Amurka an cimma wata yarjejeniya wadda za a samar da tsaro da zaman lafiya tare da gina abubuwan morewa rayuwa a yankunan na al'ummar ƙasar ta Druze. Ministan harkokin wajen ƙasar Siriya, wato Asad al-Shaibani, ya ayyana cewa a halin yanzu sabon ƙudurin da aka sanya wa hannu zai mayar da hankali ne gurin hukunta waɗanda suka aikata laifuka a kan ƙungiyar mayaƙan ta Druze a wancan abin da ya wakana. Sannan za a tabbatar da cewa an kamo su an hukunta su. Sannan za a dawo da waɗanda aka tabbatar sun tsere a cikin harin zuwa gidajensu tare da samar da abubuwan morewa rayuwa a cikin yankin na ƙabilar ta Druze. Shirin ya haɗa da samar da tsaro a yankin, nemo waɗanda suka gudu tare da kuɓutar da dukkanin waɗanda aka sace tare da su gidajensu a cikin yankunan na Druze, tare da tabbatar da cewa an magance irin waɗannan matsaloli ta yadda makamanci irin wannan abun ba zai ƙara faruwa a nan gaba ba. Ministan harkokin wajen ƙasar ta Jordan, Ayman Safadi, ya ayyana cewa wannan shiri zai samu nasara gurin kuɓutar da ƙara faruwar irin waɗannan rikice-rikice a gaba, tare da jaddada ƙara gina sabon yankin na Druze don ganin cewa ƙasar ta Siriya ta dawo sabuwa wadda za ta kuɓuta daga cikin halin tashe-tashen hankali tare da rikici wanda ya dabaibaye ƙasar tsawon lokuta a baya. Wakili na musamman a ƙasar Amurka a cikin shirin, Tom Barrack, ya ayyana cewa ƙasar Amurka za ta taimaka matuƙa gurin tallafawa wannan shiri don ganin ya yi nasara tare da ayyukan jin ƙai tare kuma da farfaɗo da tsaro don ganin cewa waɗanda ke da hannu a cikin abin tabbatar da cewa an zaƙulo su tare da hukunta su. Rikicin ya ɓarke ne a ranar 13 ga watan Yuli, wanda ya samo asali daga sace wani direban Druze da aka yi, wanda hakan ya jawo rikici tare da tashe-tashen hankula tsakanin al'ummar ta Druze da ƙabilar Bedouin da ke kusa da kusa a maƙotaka a cikin yankin na ƙasar ta Siriya. Mako guda aka samu na wuta kafin a samu tabbatar da tsagaita wuta, yayin da rikicin ya bar dubun dubatan mutane cikin halin tallafi da buƙatar jin ƙai a cikin yankunan na ƙasar ta Siriya.